Yau muna ƙaddamar da rabon kayan tallafin watan Ramadan har ma da Sallah, wanda suka haɗa da buhu ɗaya na 10 kg na shinkafa, tallafin kuɗi na naira 20,000 da yadi ko atamfa ga marayu 6,000 da ke cikin masarautu 19 a jihar.
Kai babban memba a cikin wannan hukuma, wanda muna alfahari da zamanta wakiliya a cikin wannan hukuma. Don me muka alfahari? Saboda tallafin da taka kawowa. Mu duk mai kawo tallafi, to gobe ya zo ma mu kafin mai daraja gwamna ya bashi takarda, mu ya zo mu bashi cewa mataimakin mu ne, ya zo mu yi aiki tare da shi, shikenan kawai.
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وكلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka samu wannan taro namu albarka. Allah ka sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Wannan ƙoƙari da wannan hukuma ta zakka ta jihar Zamfara ta yi ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Sheikh Ahmad Umar Kanoma, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka ba mu ci gaba a cikin wannan jiha. Mai daraja gwamnan jiha Zamfara Dr. Dauda Lawal, ƙoƙarin da yake yi kawo ci gaba a cikin wannan jiha, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi. Ubangiji Allah ka kare shi ga sharrin makiya da mahasada da masu yi mishi zagon ƙasa. Ayyukan da ya ɗauko na alkhairi, Allah ka ba shi ikon kammala shi. Sauran ƙudurorin shi na alkhairi, Allah ka cika mashi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah wa barakatu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A yau muna 27 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 26 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. Mai girma, mai daraja, uwar gida kuma amarya mai girma gwamnan jihar Zamfara, ambasadan zakka da waƙafi, Khadimatul Islam fi wilayatul Zamfara, Khadimul wilayatul Musakinar Zamfara, tauraruwar Zamfara, giwar Gamjin Gusau, inna wuran Bukuyum, inna wuran Birnin Magaji, gidan garin Ƙauren Namoda, kilishin Tsafe, zinariyar Maru, fara mai farar aniya, haske maganin duhu, katangar suga, kowa ya taɓa ki sai ya lasa, Her Excellency Huriya Dauda Lawal, uwar gidan mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Barista Rukayya Malam Mani Malam Mumini Masamar Mudi, uwar gidan kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Hajiya Hafsat Bilyaminu Moriki, uwar gidan shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Hajiya Fatima Ahmad Liman, matan 'yan majalisu da suke a wannan wuri mai albarka, Permanent Commissioner, Local Government Service Commission, Honorable Hussaina Sani Muhammad, Permanent Member, Teacher Service Board, Hajiya Larai Musa Lawal, matan kwamishinoni da suke a wannan wuri mai albarka, matan ciyamomi da suke a wannan wuri mai albarka, shugaban mata ta jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, Hajiya Rabi Madawaki, 'yan kwamiti na Her Excellency, a ciki akwai Hajiya Maryam Shatima, Hajiya Rabi Sani, Hajiya Hadiza Mai H, Permanent Secretary, Ministry of Education, Science and Technology, Barrister Dr. Barira Ibrahim Bagobiri, Uwar gidan sakataren zakka da waƙafi, Hajiya Zainab Habibu Muhammad Dangote, Director Finance Hajiya Husaina Isa, Director Admin Hajiya Ramatu Ramalan, SSA Domestic Affairs Honorable Ibrahim Lawal, SSA Media and Communication Hajiya Zara'u Musa, SA New Media Honorable Yusuf Abdullahi, Technical Assistant Bilal Abdulrahman, Protocol Mu'azu, Official Photographer Jamilu Abubakar, Permanent Member Teacher Service Board Hajiya Luba Ammani, Hajiya Nabila Mallaha, matar Party Chairman Hajiya Husaina Muhammad Sunusi, sai kuma matar Vice Chairman na jam'iyyar PDP Hajiya Umma Dan Masanin Tsafe, jigajigan 'yan siyasar mu wanda kun sani, lokaci ba zai bani damar na faɗi ku ɗaya bayan ɗaya ba. Ina miƙo jinjina, ina miƙo gaisuwa, muna yi muku sannu da zuwa. Sai kuma a cikin 'yan siyasar mu akwai elders, elders, ina miƙo gaisuwa kuma lokaci ba zai bani dama na faɗe ku ɗaya bayan ɗaya ba saboda albarkan yawan ku, ina jinjina muku. Sai 'yan jarida da suke a tare da mu, jami'an tsaronmu, ina ƙara yi mana sallama irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka taru a yau a wannan hukuma ta zakka da waƙafi mai albarka, Allah Ubangiji ya sa mu gama wannan taro lafiya, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya idan an gama taron. Na gode.
Ina farin ciki da Allah ya bani ikon halartar wannan taro inda muke shaida wani muhimmin yunƙuri na kula da marayu da mabukata a jihar mu. Yau muna ƙaddamar da rabon kayan tallafin watan Ramadan har ma da sallah wanda suka haɗa da buhu ɗaya na 10 kg na shinkafa, tallafin kuɗi na naira 20,000 da yadi ko atamfa ga marayu 6,000 da ke cikin masarautu 19 a jihar. An yi rabon ne akan mutum 3,000 a headquarters, sai 3,000 na 19 Emirates, inda kowace emirate tana da mutum 150, amma Gusau an bata mutum 300. Allah Ubangiji ya albarkaci abin da aka ba su. Wannan wata dama ce da take tunatar da mu akan mahimmancin taimaka ma waɗanda suka fi buƙata, musamman a irin wannan wata mai albarka na Ramadan da za mu shiga. Wannan shiri da muke ƙaddamarwa a yau ya shafi masarautun yankin tsakiya na jihar Zamfara, wato Gusau, Tsafe, Bungudu, Maru, Kwatarkwashi, Ɗan Sadau da Birnin Yandoto. Muna sa ran cewa waɗannan kayayyaki za su taimaka matuƙa wajen sauƙaƙa rayuwa na waɗannan da suke cikin buƙata a wannan watan mai daraja da za mu shiga insha Allah. Mun san cewa watan Ramadan wata ne mai na ibada, na kyautatawa kuma da jin ƙai. Wata ne da ke koya mana muhimmancin taimakawa juna, ƙara haƙuri da gode wa Allah bisa ni'imomin da ya mana. A matsayinmu na musulmai, yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa dukiyar da muke da ita wata jarabawa ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma mafi alheri shine mu yi amfani da shi wajen tallafa waɗanda suka fi buƙata. Allah ya ba mu ikon yin haka. A addinin Musulunci, zakka wani ginshiƙi ne na tabbatar da daidaituwa wurin cikin al'umma. Zakka ba wai sadaka ba ce kawai, wajibi ne da yake wanke dukiya ga mai hali, kuma yana taimakawa wajen rage fatara a cikin al'umma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bayarwa a cikin sadaka baya rage wa mutum dukiya, sai dai ƙara albarka da kuma samun lada mai yawa daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. A wannan lokacin ina so in yi godiya ta musamman ga shugaban hukumar zakka da waƙafi, watan Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, da sakataren zartarwa Watan Malam Habib Balarabe Muhammad Zawiya, da dukkan ma'aikatan hukumar bisa ƙwazon da suke yi. Jajircewarku da himmarku wajen tabbatar da cewa an yi aikin da ya kamata yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummarmu. Allah ya ƙara muku hikima da nasara, Allah kuma ya saka muku da alheri. Sannan ina miƙa godiyata ta musamman ga mai gidana, wato mai girma gwamnan jihar Zamfara, wanda a koda yaushe yana nuna jajircewar shi wurin kyautatawa rayuwar al'ummarsa ba tare da barin kowa a baya ba, har da marayu da mabukata. Gwamnatin shi ya nuna cewa duk wani ɗan jihar Zamfara yana da haƙƙi na kulawa da jin daɗi. Allah ya ba shi ikon ci gaba da shugabanci cikin nasara da adalci. Allah ya taimake shi, shi ma ya saka mishi da alheri. A gare ku marayunmu, ina so ku sani cewa muna tare da ku, kuma muna ƙaunar ku, kuma muna yi muku fatan alheri. Allah ya albarkaci rayuwarku, ya ba ku nasara, kuma ya sa ku zama mutane masu nagarta da daraja a rayuwarku. Amin. Al'ummar jihar Zamfara, a wannan wata mai daraja da za mu shiga, ya kamata mu yi ƙoƙarin ƙarfafawa wurin kyawawan hali na taimakon juna, mu zama masu haƙuri da sadaukarwa, ba kawai a Ramadan ba, har ma a rayuwarmu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ya albarkaci jihar Zamfara, ya taimaki shugabanninmu, kuma ya kare al'ummarmu daga dukkan sharri. Ina so in ɗan yi kira ga masarautunmu da su taimaka mana yadda Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon ƙaddamar da wannan rabon da muka yi a Gusau Emirates, ya ba su ikon yi a masarautunsu. Saboda waɗannan takardu, kamar yadda ES ya faɗi, muna sa su ne a record, ba nasu kaɗai ba, har ni nawa muna sa shi a record, yadda za mu san cewa da an tambaya marayu nawa aka ciyar a 2025, muna da wannan record ɗin. Iyayenmu, ina roƙon Allah ya ba ku sa'a kuma ya ba da ikon yin wannan taron da rabon akan nasara. Allah ya taimake ku. Na gode ƙwarai da sauraro. Allah ya saka wa kowa da alheri, ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، masu girma manyan bakinmu, tun daga shugabar wannan taro mai daraja uwar gidan gwamna da uwar gidan mataimakin gwamna, masu martaba sarakuna waɗanda muke tare da su, kwamishinoni, mai ba da shawara ta musamman, wakilin kwamishinan lamuran addini, manyan baƙi dai maza da mata, saboda takaitawa, 'yan jarida, jami'an tsaro da kowa da kowa da bayin Allah da mun haɗu domin gabatar masu da wannan tallafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maraba da dukkan waɗanda suka halarto a wannan gida domin gabatar da wannan tallafi, tun daga ita babbar baƙuwa kan sauran waɗanda suka halarto, wanda yake shi wannan gida, 'yan uwa musulmi, haƙiƙanin gida ne na marayu, gida ne na mabukata, gida ne na masu son tallafi, gida ne na marasa lahiya su yi gaugawa su zo da takardar magani a sai masu magani ko a ba su kuɗin sayan magani. Gida ne na waɗanda sun ka kasa karatu, suka kasa biyan kuɗin karatu, su sheƙo da gudu a tallafa masu, a biya masu ko a ba su abin da ya sauƙaƙa su je su ci gaba da karatu. Gida ne na wanda duk ya rasa abin da zai ci ya sheƙo ya isko hukumar zakka da waƙafi a tallafa mashi da abin da zai je ya ci abinci. Gida ne na masu buƙata ta musamman, maza da mata, wanda suke zowa su kawo buƙatocinsu, wani bi ma in an samu a je a isko su har inda suke, a je a tallafa masu. Gida ne na mata waɗanda suka samu jarabawa, tsofaffi.
Waɗanda ba su da maza, iyayen marayu, duka gida ne wanda suka zuwa a taimaka. Gida ne wanda ka taimaka ma malamai da limammai da malamai masu karantarwa a makarantun islamiyoyi na allo na zaure, inda aka ɗauka ba sai sun zo ba, wanda aka zuwa a isko su da abin da Allah ya sauƙaƙa a je a tallafa masu. Gida ne wanda dai yake tsaye wajen shahe ma al'umma hawaye. Gida ne wanda yake tsaye wajen kulawa cikakka da duk wani mabukaci. To ina yi ma al'umma maraba da zuwa a wannan gida. To amma fa duk ayyukan da gidan nan yake yi, ba fa zai samu ci gaba da wannan aiki ba sai idan ya samu gudunmawa ta al'umma, su ciro haƙƙin Allah na zakka wanda Allah ya ce a bayar, su zo su ba da shi, sannan a raba shi kamar yadda Allah ya ce. Mun riga mun gaya ma al'umma, wallahi tallahi, in Allah ya so har abada ba za ka ɗauko zakkarka ka kawo ba, a zo a yi son zuciya ko a canye ko a yi kashe mu raba a cikin abin da za ka kawo na haƙƙin Allah na zakka wanda za ka ce a raba. Waƙafi, in kai waƙafi ka ce a ba marayu ko marasa lahiya ko gajiyayyu ko ɗalibai ko ɓangare kaza, da izinin Allah za a riƙe amanar waƙafin nan a tabbatar da an ba da shi ga inda an ka ce a ba da shi. Tunda akwai wannan tabbaci, duk mutumin da ya kawo zakka, idan an kai son zuciya da zakkar, to sai ya bar mu da Allah, mu kuma can za mu haɗu da Allah. Mun riga mun ce wallahi tallahi bisa ga gaskiya za mu yi wannan tahiya. Mun ce ba za a yarda a yi cin amana ba mai ta tsakaninmu da Allah. To ashe mutane waɗanda za su ba da zakka da waƙafi da taimakon marayu da taimakon gajiyayyu, to su zo su miƙa mana. Kuma duk sauran wanda an waje, muna sanar da kowa da kowa, wanda ya ga kuskure tun da wurwuri a zo a taimaka a ce wuri kaza akwai kuskure, a zo a isko majalisar shura ta malamai ta jihar Zamfara wadda ka kula malamai tana hulɗa da su don a tabbatar da abin da za a yi an gudanar da shi bisa ga shari'ar musulunci. Sannan wannan gida yanzu mabukata, uwar gidan gwamna da manyan baki sun haga mabukata, waɗanga waɗanda an ka tantance ne waɗannan marayu. Kun haga ga bayan Allah can mabukata. Wasu wurare fa ɗaukar buƙata, ɗaukar sadaka za ka yi, kana bi ina mai buƙata ka bashi, baka samu ba. Yanzu wasu wurare, yan uwa, azumin Ramadana a tahe, sai fa ka ɗauki hayarwa za ka ba ya ciyar da ya kai abincin gaba ya ci, saboda a samu ladan nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ba mai azumi abin da ya buɗe baki, Allah zai baka lada azumin shi ba tare da an cirke lada azumin shi ba an baka. Mi Allah da azumi? Wallahi tallahi annabi mu sallallahu alaihi wasallam Allah bai sanar da shi iyakan lada azumi ba. Allah shi ɗaya san lada azumi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. To ciyarwa wasu wurare sai ka biɗi ba abincin adda wuya ba, ina masu ci, ina waɗanda za a ba sadaka. To mu ko yanzu duk inda ka hito masu buƙatar abincin nan, masu buƙatar tallafin nan, da marayu da waɗanda ma ba marayu ba, suna da yawa. In an ka ji za a ji daga bakin ES, bakin mutanen da an ka keɓe a wannan shekara. In za a so zuwa baɗi a lunka a lunka a kai duk yadda ya kamata, saboda marayun dai sun ƙara yawa, mabukatan nan sun ƙara yawa. To muna da kira ga dukkan al'ummar musulmi, maza da mata, 'yan jihar Zamfara da waɗanda ba 'yan jihar Zamfara ba, su wa Allah su miƙo hannun taimakon su a wannan hukuma ta zakka da waƙafi. Kullum ina cewa bayan Allah nan da an ka kirawo, an ka zagaya a je a tallata a binciko su, idan akwai wani guda wanda sadda an ka sallamo ma uwan marayu ko kuma mabukaci, tun daga program da an ka gabatar na biyan bashi na aurarwa, idan sai da an ka ce ma mutum wace jam'iyya ka kai, to tuntuni na ce ni mutum ya zo ya faɗa mani ya ce an ce ba a baka ba sai da an ka tambaye jam'iyyar ka, domin aiki ne na Allah. Mai girma gwamna yanzu duk ɗiyan Zamfara suna da haƙƙi a kan shi. Uwar gidan gwamna duk 'ya'yan Zamfara gaba ɗaya suna da haƙƙi a kanta. Don haka yanzu kowa za a taimaka ma. To bare zakka da ta addini ce, ba wanda za a ce ma siyasa sadda za a baka, balle ka ce to ni ba zan ba da zakata ba, tunda in ba da zakata 'ya'yan wata jam'iyya za a raba ma, ni ba zan ba da waƙafi ba. To abin gaba haka yake ba, ga bayan Allah nan gaba ɗaya an ɗebo su kowa da kowa. Ina rihe magana ta da lokacin da an kai aurarwa, Akwai wanda an kasa yana zaune can ne, shi da kanshi ka ce mani, tunda ya ce duk sanda ya ga ES zai zagaya sai ya noce kai. Ni ban san shi ɗan siyasa, amma ES ya san siyasar da ya yi kuma ya san irin adawa wanda ya yi. Ya ce duk ya ga ES sai ya noce kai. Ya yi ta tsammanin kahin a ƙara taron nan wallahi za a ce kai tashi ta. Aka ƙare, an ka aurar da shi, an ka je wurin ba da kuɗi inda suke zanna, uwar gidan gwamna ta miƙa mashi. ES na kallo, waɗanda sun ka sani suna kallo. To da ya hita da baya zo har gida ce, lalle na tabbatar malam abin ga saboda Allah aka yi, don ni ɗan siyasa ne baka. Kaga kai baka sani ba, to amma ES ya sani kuma saura sun sani. Don haka don Allah, bayan Allah, a taimaka ma marayu, a taimaka ma gajiyayyu, a ji tsoron Allah ga waɗanda za su ɗauki azumi ba su da abin da za su ci. Za a buɗe baki, kai ka aje abin da za ka ci, su ba su da abin da za su ci. A ji tsoron Allah a taimaka. Ina rihe jawabina da cewa duk wanda an ka ba wannan amana tun daga mu, to mu miƙa amanan nan. Wallahi summa tallahi, in ka san ba ka iya riƙa wagga amana, to ka yi wa da wani sahabi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ce mashi ga girman amana, ya ce ya Rasulullahi, ga aikin kuna baku da ka riƙa wagga amana ka ƙi ba da ita kamar da Allah ya ce, a ce kana da buƙata abin da an na maraya, yar shinkafa da turmi ko kuma yadi da kuɗin da za a ba maraya, a ce wani ya ce yana da buƙata ciki, to kwan maka ba aikin nan ne. Don Allah mu ji tsoron Allah, mu isar da amanonin nan kamar yadda ya kamata. Kuma ba buƙatar ka ce sai uwan marayu ta ɗauko ₦2,000 cikin abin da za a baya ta baka. Me za ka yi da wannan? Kai da daidai ka samu ka taimaka ma maraya. Allah taimaka, Allah ya mana muwafaka. Allah muna fadanci da wannan haɗuwa, Allah ka kuranye mana matsalolin da muke ciki, ka saukan ma a Zamfara da jihohi. Babban memba a cikin wannan hukuma wanda muna alfahari da zamanta wakiliya a cikin wannan hukuma. Don me muka alfahari? Saboda tallafin da taka kawowa. Mu duk mai kawo tallafi, to gobe na ya zo ma mu kafin mai daraja gwamna ya bashi takarda, mu ya zo mu bashi cewa mataimakin mu ne, ya zo mu yi aiki tare da shi, shikenan kawai. To Allah saka mata da alkhairi da sauran masu taimakawa. Allah nuna mana ci gaba a cikin wannan aiki, ya ba mu ikon riƙe amana. Wassalamu alaikum.
Hello.
2,100,000 mutum 100 atamfa da shinkafa da kuma yadi da maza.
Ba ta riƙa ba.
Saki, shikenan ba.
Da kaya turmi atamfa da shinkafa da mutum 100.
Gaishe ki, gaishe ki waliyan Allah. Gaishe ki, gaishe ki waliyan Allah. Allah ya saka miki da alheri. Allah ya haɗa ki da Muhammadu Rasulullahi. Allah ya taimake ki.
Yankin clinic ɗayan su da atamfa da shinkafa program.
Ke, ɗan jiyo da yarinyar.
Yarinya ko ganin ta ba a yi ba. Daga buhun shinkafa nan, ɗaga mana, ɗaga shi, ɗaga, daga buhun. Ɗaga mana.
Yawwa.
Kalli nan.
Ya.